Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda Ɗan Bello yake cewa yau ni ma abin da nake wa mutane yau zan yi wa kaina, inda yake cewa yau ta biyo ta kaina. Hakan na nuna cewa Ɗan Bello ba shi da son kai, idan wato abu ya faru da shi don saboda kiyayewa shi ma yakan iya bidiyo a kan shi. To za ku ji irin wannan bidiyo da ya yi wa kansa. Abu ne na mamaki wato, sannan kuma abu ne wanda ya shafi kamfaninsa, inda ya haɗa kai da wasu matasa kuma suka ci amanarsa, inda ya ce matasan ne sun zo a kan cewa suna so su yi aiki da kamfanina, inda suka ce za su rinƙa yaɗa abubuwa na wato, sai kuma ya ce ya ba su dama zuwa da nan da ƙarshen azumi su samu su yi iyayensu domin su samu ya ba su kwantiragin. Daga nan idan sun samu sun yaɗa abun ya yi kyau, sai su tsadance da shi. Bari dai ba zan dai in muku tsamin baki ba, kafin nan dai ku danna mun subscribe da alaman ƙararrawa, sannan sai ku ji abin da yake faɗa da bakinsa.
Jama'a, na zama ɗan damfara kuma yau aiki ya biyo ta kaina. Saboda haka yadda muke yi wa kowa yau haka zan yi wa kaina. Ranar 18 ga watan Fabrairu ne wani kamfani ya turo mana wasiƙa akan yana so ya hulɗa da Kasuwar Bello. Mu ba su kayan mu su tura mana su wasu garuruwa. Da daga kamfanin na matasa ne, nan take na buga musu waya na ce musu muna so mu gwada su zuwa ƙarshen azumi. Idan mun ji daɗin aikin su mu ci gaba, nawa za mu ba su? Suka ce a'a, za su yi aikin kyauta, kuma idan mun ji daɗin aikin su bayan azumi a tsadance a rubuta kwantiragi mu ci gaba da ba su kayan mu. Na yi mamaki amma na ce to shikenan. Saboda wannan ƙoƙari da suka yi, na ce dole mu ma sai mun ba su wani abu da zai amfane su, tun daga kuɗin mai da suke kashewa kuma ga albashin ma'aikata. Na buga musu waya na ce za mu yi musu bidiyo kyauta na talla. Sannan kuma duk sanda muka buga talla a Kasuwar Bello za mu saka sunansu na wani ɗan lokaci yadda za su ƙara samun ɗaukaka da ƙarin kwastomomi. Suka amince, suka turo nasu bidiyoyin, mu ma muka ɗauki namu. Muka yi editing ɗinsa, daga nan muka ɗora, suka nuna godiyarsu, mu ma muka nuna namu. Bayan aiki ya fara nisa, wata kwastoma mu Abuja ta kawo mana ƙorafi akan cewa wajen da suka ce ta je ta karɓi kaya ba wajen bane, sun ce Jabi bayan kuma a Jahi suke. Sannan suka yi ta mata wasa da hankali. Daga baya da ranta ya ɓaci kuma ta yi barazanar posting akan shafinta mai mabiya da yawa na Facebook akan cewa za ta fallasa su ta nuna abin da suka yi. Su kuma suka nuna ko a jikinsu, suka wulaƙanta mana kwastoma. Abin bai mana daɗi ba, kuma nima inda na yi laifi kamata a ce nan take na yanke hulɗa da su, amma na sa na yi tunani na ce waɗannan matasa ne suna neman tashi, bari in musu haƙuri na ba su dama tun da yanzu suke tashi ko za su gyara kurakuransu. Da azumi ya zo ƙarshe, ragowar ma'aikatan Kasuwar Bello suka nuna cewa kwata-kwata ba sa so a ci gaba da hulɗa da su saboda kwastomomi da yawa suna ta ƙorafi akan cewa ba a kai musu kaya akan lokaci. Kuma hakan yana jawo mana asarar kwastoma. Shin na ce musu to shikenan, daga yanzu mu za mu ringa tura kayan mu da kanmu, kuma idan wani abin ya taso nan gaba za mu tuntuɓe su. Kwatsam sai suka ce a biya su kuɗin tura kaya da suka yi lokacin azumi.
Da fatan dai kun ji abin da duk Ɗan Bello ya faɗa, kuma bai nuna son kai ko kuma wato wata tirjiya ba. Inda za ku duba akan channel ɗina na ɗaura muku wani bidiyo inda shi wannan wato matashin yake bayani akan yanayin cutar da Ɗan Bello ya musu ko kuma ya cutar da su. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, daga zarar mun saki sabbin bidiyoyinmu za ku kalla. Mun gode.